Masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barka da kasancewa tare da ku a cikin ɗakin na watsa labarai daga nan Bakandamiya Hasken Al'umma. Tare da ni Fatima Hassan, inda za ku saurari labaru da ɗumi su. Za mu buɗe labarun namu da ƙasar tarayyar Najeriya, inda a ƙasar tarayyar Najeriya dai rundunar soji ta ce ta kama Ifeanyi Eze Okorienta, ɗaya daga cikin manyan kwamandojin ƙungiyar IPOB mai neman ɓallewa daga ƙasar Najeriya. Dakarun sun damƙe kwamandan wanda aka yi wa laƙabi da Gentle da Yawo, sun kama kwanton makamai kuma sun ƙwato makamai da suka hada da bindigogi ƙirar Turai da alburusai da kuma kakin soji da na 'yan sanda. Jami'an tsaron sun bayyana cafke Ezen a matsayin babban koma baya ga ƙungiyar ta IPOB mai sashin ƙungiyar tana ɗauke da makamai da ke kudu maso gabashin ƙasar ɗin. Sai kuma mu duba can ƙasar Nijar, inda akalla mutane 22 ne 'yan bindiga suka kashe a wani ƙauye da ke yammacin jamhuriyar ta Nijar, inda suka tsaka da gudanar da bikin suna, lamarin da ya faru a yankin Tilaberi a ƙauyen Takubat da ke kusa da Burkina Faso da kuma ƙasar Mali. Ƙungiyoyin Alƙaida da IS masu ikirarin jihadi ke cin karensu babu babbaka. Harin na zuwa bayan makamancin shi da suka kai cikin makon ɗauke da makon da ya gabata, inda suka hallaka sojoji 20. Haka zalika sama da mutane 127 dai sun kwanta dama a hare-hare biyar da mayaƙan suka kai. Sai kuma cibiyar horas da 'yan sanda da ke Mutengene, musamman ma a nan ƙasar Kamaru, inda ta gudanar da bikin mika takardun kammala karatu da kuma lambar girma ga ɗaliban na shekarar 2025 'yan sanda da masu tsaron zaman lafiya a ranar 17 ga watan Satumba na shekarar 2025. Fiye da matasa 6,750 ne 'yan Kamarun suka shiga rundunar ta 'yan sandan ta ƙasa, abin da ke nuna sabon ƙarfi ga tsaron cikin gida. Har ila yau dai muna ƙasar ta jamhuriyar Kamaru, inda makonni 2 kenan da ɗaliban firamare da na sakandare suka koma makaranta a faɗin ƙasar. Sai dai a yankin arewa maso yamma da kuma kudu maso yammacin ƙasar wasu ɓangare har yanzu iyaye suna ɗarɗar akan aika yaran nasu makaranta, duba da matsalar tsaro da yankin ke fuskanta daga ɓangaren 'yan aware masu neman ɓallewa daga Kamaru domin kafa ƙasar Ambazonia. Sama da shekaru 7 kenan yankin ke fama da rikici, lamarin da ya yi sanadiyar mutuwar mutane da dama, yayin da wasu suka tsere domin samun mafaka a wasu ƙasashe da kuma wasu garuruwa na daban a cikin ƙasar. Za mu leƙa can ƙasar Chadi. Labarin da ya zo mana daga ƙasar Chadi a yau shine na 'yan adawa, inda ɗaiɗai da kuma ɗaiɗaikun al'umma suka fara mayar da martani kan ƙudurin da majalisa ta amince da shi na sauya wa'adin shugabancin ƙasar zuwa shekaru 7 saɓanin shekaru 5 da aka sani, ƙarƙashin wani tsari na wa'adin shugabanci mara adadi, baya ga sauya dokar da ke haramta wa shugaba mai riƙe wani mukami na siyasa. A ƙasar Ghana kuwa, labarin da nake ɗauke da shi a wannan lokacin shine na wata kotu da ta yankewa wani mashahurin ɗin TikTok David Kwado, wanda aka fi sani da Kwame Nkrumah, ɗaurin wata 7 a gidan yari. Kotun ta same shi da laifin barazanar kashe shugaban ƙasar da wasu 'yan majalisar dokokin ƙasar a wani faifan bidiyo da ya karaɗe shafukan sada zumunta, inda ya amince da tuhume-tuhumen. To sai dai ya nuna nadama ya kuma nemi afuwa ga shugaban ƙasar da na 'yan majalisun. Daga can ƙasar Masar kuwa, hukumomin sun ƙaddamar da gagarumin samame a sassan ƙasar bayan wani mai tsaurin ido ya sace munduwar zinari ta Fir'auna mai shekaru 3,000 da aka adana a gidan tarihi na birnin Alkahira. An rarraba hotunan munduwar zinarin ga jama'a da ke aiki a kan iyakokin ƙasar daban-daban. Munduwar na cikin jerin kayayyakin tarihi da ake shirin zuwa da su wani gagarumin taron baje kolin kayayyakin tarihi a ƙasar Italiya da zai gudana a watan gobe. Ƙungiyar Tarayyar Turai a nata ɓangaren ta duba yiwuwar katse duk wata alaƙar kasuwanci da cinikayya tsakaninta da Isra'ila a wani ɓangare na matsa mata lamba domin kawo ƙarshen yaƙin Gaza. A jawabin da take yi, jami'ar harkokin waje EU ƙasa Kaja Kallas ta ce lokaci ya yi da ya kamata ƙasashe membobin EU su laftawa Isra'ila ƙarin haraji da kuma takunkumi kan Hamas da Yahudawa 'yan kama guri zauna da kuma biyu daga cikin ƙusoshin Benjamin Netanyahu. Ƙasar Saudiya da Pakistan masu ƙarfin makaman nukiliya sun saka hannu kan wata yarjejeniyar tsaro wadda take cewa duk wani hari kan ƙasa ɗaya a cikinsu ya zama hari kansu baki ɗaya.
Wannan yarjejeniyar tana zuwa ne lokacin da Isra'ila ta kai hari ƙasar Qatar kan ƙungiyar Hamas na Falasɗinu. Yarima mai jiran gadon Saudiya Mohammed bin Salman ne ya saka hannu kan yarjejeniyar tare da Firaminista Shehbaz da Sharif na Pakistan. A yau Alhamis ne dai ƙungiyar ƙwadago ta ƙasar Faransa suka shiga yajin aiki game da fitar zanga-zangar da suka sha alwashi, inda aƙalla mutum miliyan 1 za su gudanar da ita domin adawa da kasafin kuɗin shekara mai zuwa da gwamnatin ƙasar ta gabatar. Sun yanke shawarar shiga yajin aikin ne bayan gaza cimma matsaya tsakaninsu da sabon firaministan Faransa Sebastien Lecornu, duk da alkawarin da ya yi na janye shirin soke manyan zangunan hutu biyu da Faransawa ke amfani da shi. Sai kuma mu leƙa labarin da ya zo mana musamman ma daga ƙasar Amurka da kuma ƙasar Ingila, inda Sarkin Charles na Ingila da Sarauniya Camilla suka karɓi bakuncin shugaban ƙasar Amurka Donald Trump da matarsa Melania yayin wata ziyarar aiki a Birtaniya a karo na biyu. Trump da matarsa dai sun isa birnin na Birtaniya a ranar Laraba cikin jirgin Air Force na shugaban ƙasar Amurka. Za mu je mu leƙa mu saurari labarun wasanni. Labarun wasanni kuwa a yau, inda Juventus za ta yi ƙoƙarin ɗaukar ɗan wasan tsakiyar nan na Portugal Bernardo Silva mai shekaru 31 kyauta idan kwangilarsa da Manchester City ta ƙare a bazara mai zuwa. Ita ma Manchester City tana tunanin zawarcin ɗan wasan Manchester United Kobbie Mainoo, duk da cewa tana iya fuskantar gogayya daga Newcastle da kuma Chelsea kan ɗan wasan tsakiyar na Ingila mai shekaru 20. Chelsea ta ci gaba da zawarcin Morgan Rogers duk da cewa Aston Villa ta sanya farashin miliyan 80 kan ɗan wasan. Masu kallon mu, a daidai wannan lokacin za mu kawo ƙarshen shirin labarunmu na wannan lokacin wanda kuka saurara a taƙaice daga baki na Fatima Hassan. Da haka nake cewa ku jira mu tara zuwa ƙarfe 7:30 na yammaci inda za ku saurari labaran duniya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.